Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ina fatan mun gane. To shi na sa a farkon aya ta farko Allah maɗaukaki ya ce wa najmi idza hawa. In ba ku manta ba, muka ce abin da malaman tafsiri suka fassara wannan aya shine rantsuwa Allah ya yi da tauraro lokacin da ya karkata ya sunkuya zai ɓaci, ma'ana zai faɗi. Ina ganin ai mun gane Hausa ko? Mun ji bayanan da an ka kawo ƙarƙashin wannan aya tun daga abin da shi malam Mai Raddul Azhani ya kawo da ma ƙarin bayanin da ya zo mana da shi na cewa shi mai Idahul Ma'an ala Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an suka kawo. A darasinmu na yau shine farkon aya ta biyu da Allah Maɗaukaki ya ce ma dalla sahibukum Muhammadun alaihi salatu wassalam. Abokin nan naku Muhammad sallallahu alaihi wa maganganu ne waɗanda an na shirya, babu ɓata tare da su. Wama gawa, kuma manzon Allah bai cuɗanyu da abin da ake ce magayyu ba, shine gawa. Wal ma'ana gawa sai ya ce al-ghayyu, ma'ana ma labasa al-ghayyu. Menene ake nufi da ghayyu? In ji malam mai tafsiri ya ce wa huwa jahalun min i'tiqadin fasid. In an ce gawa fulani, ana nihin mutum ya samu wata aƙida wadda ya ƙudurta a cikin zuciya ta, aƙida mara kyau. Na daga cikin aƙidu marasa kyau, ka ƙudurta abu ka ce addini ne, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya ce a ƙudurta a cikin zuciyar bawa ba. Abinda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi suka ƙudurta a zukatansu ba a zamansu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta ta yi? Yanzu kaga ai shi Ahlus sunna abin da aqida ta yi a zuci shine duk abin da za a wa Allah na ibada, aqida Ahlus sunna to shine a yi shi irin yadda manzon Allah ya zo da shi kuma ya ce a yi. Ko ba shine aqida Ahlus sunna ba? Shine aqida Ahlus sunna wal jama'a. Littafin Allah ya zo da maganar tauhidi, ya aiko shi don ya karantar da wannan al'umma tashi. Wannan shi ne aƙida Ahlus sunna. In ka zo wurin ibada, ko wani irin nau'i na ibada da za ka yi matsayinka na bawan Allah da sunan ibada ga Allah, to abin da aƙida Ahlus sunna shine ka yi wannan ibada yadda manzon Allah ya zo da ita kuma ya ce a yi. Wannan shi ne aƙida Ahlus sunna. Shi na sa ƙasa Hausa za a ga abin da ake ɗaukar Ahlus sunna, wai shi duk abin da ka yi sai ya ce maka aya ko hadisi. Kuna ganewa ai? Ma'ana kenan shi Ahlus sunna abin da ya ƙudurta a zuciya ta, in ka zo ka ce kaza ibada ne, kaza addini ne, kaza yi ma Allah da'a ne, kaza biyayya ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sai Ahlus sunna ya ce maka aya ko hadisi. Kenan shi yadda shi duk abin da addini to ya zan Allah ne ya ce ayi, kuma Annabi Muhammad ya zo da abin, kuma shi Annabi Muhammad shi ya gwada yadda za a yi. Kuna lura da haka wurin Ahlus sunna wal jama'a, duk lokacin da ka zo da wani abu da sunan aƙida ko tauhidi ko ibada, yan sai ya ci karo da yadda Allah ya bayani Alƙur'ani, ko yadda Allah ya ce Annabi Muhammad shi bayani, ko yadda Annabi Muhammad ya karanta, to a wurin ahlus sunna wannan aƙida ɓatatta ce. Kuna ganewa? To sai Allah ya kore waɗannan miyagun siffofi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma dalla sahibukum, abokin nan naku ya ku mutanen Makka, cewa da Muhammad alaihi salatu wassalam bai haɓace daga abin da a shirya ta daga Allah ba. Duk abin da manzon Allah ya Ahmadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tare da shi. Mun fahimci karatunmu. Aya ta 3 Allah yake cewa wa ma yantiqu bima ya'tikum bihi anil hawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zan yana magana ba ga abin da ya zo muku da shi ya ku wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anil hawa, akan son ran shi, shine hawa nafsihi. Manzon Allah bai zo da wani abu ba daga cikin abubuwan da yake zo muku da shi, ya ce wannan tauhidi ne, wannan aƙida ne, wannan ibada ce, wannan shari'a musulunci ce, akan son rai. Muna ganewa? Ko da abin ya zo ya yi ma nauyi a rayuwa, to ba son ran manzan Allah ba ne. In huwa, ma'ana duk abin da manzan Allah ya zo muku da shi ya ce wannan tauhidi ne na Allah, aƙida ce wadda Allah ya yarda da bayi ne su aƙidantu da ita, wannan shine shari'a wadda musulunci ya ƙunsa. Illa wahayi yuha ilai, sai abin da an wahayi wanda an kai mai, shine zai ce maka to ga tauhidi, ga aƙida, ga ibada, ga shari'o'in da musulunci ya zo da su yadda Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗauke da su, to wahayi ne. Shi na sa malam mai tawdi a Idahul Ma'an ala Radd al-Adhan a nan ba ta biyu a ƙasa yake cewa Ubangiji ta'ala ya tabbatar da haka, da yake cewa wa ma atakumur rasulu, ku al'umma Annabi Muhammad, duk abinda manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, sai Allah ya ce fa khudhuhu, ku riƙi wannan abu. Asalin wannan aya tana magana ne akan rabon ganima. Rabon me? Rabon ganima. In an kai rabo, kaga an ba wani kaso da yawa, kai an baka kaɗan, sai Allah ya ce an shi abinka. In an yi rabon ganima, Annabi ya ɗauka ya ba wasu, ko Annabi ya zura maku ido, to ku yi hankuri. Shi na sa cikin aya yake cewa wa ma nahakum anhu, abun duk da Annabi bai baku ba to ga ku ansa. Bisa ka'ida ta sanin Qur'ani da hukunce-hukuncen shi, sai malaman musulunci suka ce to wannan ayar ba ta tsaya wurin rabon ganima ba ne kawai. Faɗa muku ba, yaga ku ya hana, ya ji kun faɗa ya ƙwace ku, to wannan abin ku hannu ba addini ba ne ga ku yi. Kuna ganewa? Kenan aya tana shiga wurare daban-daban. Duk inda za ka shiga sai a ce maka wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ka ganin kuma ba ana nihin dole abinda manzon Allah ya zo muku da shi bayani ne ba matsayin addini ko shari'a ya tsaya Qur'ani ne ba shi aka nihi ba. Don ai gamamman magana cewa Allah ya abinda manzon Allah ya zo muku da shi ya ce cikin Qur'ani ɗai banda hadisi, ya ce cikin hadisi ɗai banda Qur'ani. A'a, dukkaninsu Qur'ani ne ya zo da shi ya ce Allah yana son ku yi kaza.
Hadisi ne inganta daga gare shi yana cewa Allah ya ce ku bar kaza. To matsayin ku na musulmi mabiya Annabi Muhammad, sai Allah ya ce to ku riƙi na yi ku yi, na barin da ya ce ku bari kuma ku bari. Kuna fahimta karatu mai uwa? Sai ya ce wa fil hadisi sahih, a ƙarƙashin wannan namba da ta biyu a wannan shahi na 222, yake cewa ya zo a hadisin manzon Allah ingantacce alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadihi, hadisin da Imam Ahmad bin Hanbal ya yitar a cikin Musnad nashi, an Miqdam ibn Ma'di Karib, hadisin da aka samu daga Miqdad bin Ma'di Karib Al-Kindi, qala, wannan sahabi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, ala, ku saurara ya ku al'ummata, tun daga sahabban da suka rayu da shi har wa'anda za a yi na ƙarshen mutane wa'anda Allah zai halitta, wannan ya kuwa ta game su. Kun fahimta? Ya ce inni utitul kitabu wa mithluhu ma'ahu, lalle ni Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Allah ya ban Qur'ani wa mithluhu ma'ahu, da kwatankwacin Qur'ani tare da shi. Ala, ku saurara, in ji wa? In ji Annabi Muhammad. Ya ce inni utitul Qur'an wa mithluhu ma'ahu, ina sake kwanko ma faɗa muku, ni wa an ban Qur'ani da kwatankwacin Alƙur'ani tare da Qur'ani. Me yasa Annabi ya faɗi waɗannan kalmo na cewa an ba shi Qur'ani tare da Qur'ani da wani abu tare da Alƙur'ani gaba ɗaya? Ya ce Allah yushiku rajulun yafni shab'anan ala arikatihi, saboda kada a samu wani mutum da zai lankwashe ƙafafu ne saman babbar kujerar shi ta jin daɗi da hutu. Shab'anin ya ci ya ƙoshi, ya kula ya ci alaikum bil Qur'an, ya ku musulmi ina horonku ku tsaya ga Qur'ani ɗai. Fama wajadtum fihi min halalin fa'halluhu, duk abin da kun ka samu matsayin halal a cikin Alƙur'ani to shine halal. Wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu, duk abin da kun ka samu cikin Alƙur'ani wanda a haram ku haramta shi. Amma duk wani abu wanda ba Ƙur'ani ba ya zo muku da halal ko haram ku faka shi ke, shine ma'ana. Sai Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ala, ku saurara, la yahillu lakum lahmul himarul ahli, naman jakunan gida bai halatta gare ku matsayin nama ya ku musulmi. Cikin Alkurani babu inda aka kawo a ce da kiri-kiri halal da haram. Za ka ce to ya akwai suratul Nahl ko da ya ce alkhailu wal bighalu wal amir, sai ya ce Allah ya ce don ku hau ne litarkabuha wa zina, don ku hau saboda tahiye-tahiyenku, ko ku kawai ku yi musu kawa ku hau don kirisa. Ainihin cewa don ku hau ku yi kawa, wanda ya kora ba a ci, Ƙur'ani bai zo ba. Da haka saboda manzan Allah ya kore aƙidar Ƙur'ani zalla. Yanzu in ka diba ba masu yin ta ba ne ka ganin cewa za su wa ahli sunna ritaya, Ko ba haka nan oga ka cewa ba, ba Allah Abakar ka cewa titi biri, eh wa ahli sunna ritaya. Kaga sai annabi ya ce to ku saurara, aya ƙarara ta zo ta ce haramun ne jakin gida babu tawar. To shi annabi Muhammad sai ya ce to ku saurara, naman jakin gida bai halatta. Yanzu in aya bata zo da haramci ne ba, hadisi ingantacce daga annabi Muhammad ya zo da haramci ne ko bai zo da haramci ne ba? Yanzu maganar manzon Allah ta cewa an ba shi ƙur'ani da kwatankwacin alƙur'ani tare da shi ya tabbata hadisai ne ko bai tabbata ba? Kaga ina magana masu ƙur'ani zalla yan taci ne. Wannan dai kawai sharri ne na shedan da kuma yaudara tashi, wanda ko da yaushe ɗan adam sai dai in Allah ya kare shi. Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. Annabi ya ce wala kullu dhinabin min as-sibai, haka nan haramun ne duk naman dajin da adda nabu zaga. Kun san zaga? Haƙora waɗannan masu tsawo. To duk dabbar da adda shi daga cikin namun daji haramun ce. Zinabi ya ce ala ku saurara, wala luqutatin min mali mu'ahidin, haramun ne musulmi ya ci dukiyar kayan amana. Tsakaninku da su akwai yarjejeniya, ba za ku yaƙe su ba za su yaƙe ku ba, ba za ku taimaka a yaƙe su ba, ba za su taimaka a yaƙe ku ba. Irin wannan kahiri da kuke da alƙawari da shi irin haka, to bai halatta ku musulmi ku ci dukiya ta yi ba ta halafa. Cintuwa an kai a wani hin ƙarhi za a gwada mai ko abin da ya kama da haka nan. Annabi ya ce ba a yi illa an yastaghni anha sahibuha. In kun ga kun ci dukiyar kahirin amana, to sai in mai wannan dukiya ya wadata da ita. Misali yanzu da za a ce abinda mutum ba zai damu da shi ba cikin kuɗinmu na Najeriya, kamar irin naira nawa, ka san da abuka haka na ɗan kame aljihu wani lokaci haka kawai sai kan lalaba kan ji babu ita. To irin naira nawa za ta faɗi baka damu ba misali, kamar irin nawa? Eh, 50 ko 20. Ga kai magana mai kuɗi, shi mai kuɗi yanzu yana da wani level wanda kaya da shi cikin game garin mutane. Muna ganewa? A'a, yanzu game garin dai al'umma naira nawa ce za ka san kana da ita, kana kawa kawa ga ta waɗi kuma a waye gari ta waɗi, amma ko ba ka damuwa, ko ka ce 20 ko 50. To cikin dukiyar kayan amana, har in akwai abin da za ka cinta ka canyi baka damu ba, to sai irin 50 ko 20. Amma da ta yi haka ne, in ta waɗa ga mutane suna damuwa ko, to yanzu in ka gane ta kayan amana ce, kai ƙoƙari ka bashi abu ta. Mun fahimci karatun? Ya ce wa ma nazala bi qaumin, ko wa man nazala bi qaumin, duk mutumin da ya bakunta wurin mutane, fa alaihim an yuqirruhu, su wayannan mutanen da baƙin suka sauka inda suke, to wajibi ne su ba su liyafa, abincin tarban baki. Muna ganewa? Kayi baki sun taho, kwastomomi ne ko dangi ne, irin ɗabi'an nan ta mutanen karkara yanzu tana ƙoƙarin ta ɓace a duniyar da wuri ƙasar Hausa, inda duk aka ce kaka ta yi, sai ka isko dangi na nesa ana ta tahowa, Ko wagga ta taho kamin ta gama 'yan kwanukan ta ga wata ta taho. Amma yanzu abin yana son ya ɓace. Ko kuwa matsayinka kawai na ɗan uwa musulmi sai ka sauka wurin 'yan uwa, to yanzu wajibi ne su yi ma entertainment na matsayinka ba wurinsu, wajibi ne. Sai annabi rahama ya ce fa in lam yuqirruhum falahum an yu'aqibuhum mithlu qirahum. Kun ka sauka wurin mutane su yi maku liyafa na matsayin ku baki wurin su, suka yi tabbatunku, kun ka gama zama, kuka tashi kun ka koma ku. To sai annabi ya ce yanzu ku bakin kuna da damar wato ku ɗanɗana musu kuɗa daidai abin da ya ci ya cancanta su yi maku liyafa da shi. Kuna ganewa ga irin matsayin ku waɗannan baƙi ya kamata duk abincin rana irin ku huɗu ɗin nan ko ku uku ɗin nan ya za a kashe ke maku ƙaranci irin 15,000. A yanzu wurin abinci mai kyau yawan kuɗin kawai za a gani. Abinci mai kyau ga mutum uku ko mutum huɗu. Eh? In ba tuwon gada gidan jadi mun lela za ka kwaso ba. Kasan shinkawa ta yi arha ko? Amma dai in ka ce a je a gidan abinci an su na gayu za a ga 15,000 ai kuɗi ne dai kawai adda yawa. Abincin fa za ga ya te a ce ma duk kawar kaza guda 2,000. 2,000 take. 2,000. Kawar kaza. To kaji. To kaji babban kawar kaza 5,000. To yanzu ba ku kana kawo min bun kawar kaza kawai, babu dan take away. Shi take away din na dawa duka ko mai miya nawa shi ku shi ku. Eh, 2,000 na baka shi. To kaga yanzu kowane bako sai an kawo mai abinci ɗaya kawai ɗanɗano, don wanga ɗanɗano ne irin wannan abincin 7,000 ƙaranci. To lemuwa sai ka sau lemu, ya ce Allah yana son hura wadda ta sha nono. Yan su huɗu ƙwara nawa za a yi wa? Ayo biyu dai nawa nawa za ta kama wadda aka ganin za ta wadace su? Nawa nawa? Naira 1,000 ko? Abdurrahman, naira 1,000 ba ta yin ƙwarya mai kyau. A ce da nono da kankara da suga 1,500. Madalla ɗan gari. Sai a ce 2,000 sau biyu. Hudu. Take away ga su can 2,000 sau biyu. Eh? Hudu, huɗu ga huɗu. A tara da 14. 16. A tara da 16. A 16. Ok, to yi mun ɗauki mutum uku. To a tara da 16. Nawa kenan? To duk zaman da sun kai duk abincin su guda suna samun 20 da wani abu, sai kuka kiya. Su hakon guda ko biyu. Ka kwana guda ko biyu, in ka ce kwana guda kaga cin abinci uku. Kwana biyu cin abinci shidda. To sai ka ce 20 da nawa kuka ce? A buga sau shidda. 144. Sun samu ɗan bunsuru nan su gama da shi, su yi gaba. Don me za ku mana da bunsuru mu ta gidan hakimi? Ku baƙi ya an kai haka, turan kai da tun da mun ka taho babu cin su babu shan su gare mu. Shi ko annabi ya ce in muka tahi za mu tahiya, to mu rama abin da sun kai mana. Shi na sa muka sauƙaƙa muka dibi wa gabar goma ta tunkiya, muka ce to bari mu wuce da ita.
Kaga nan sai hakimi ya shiga tsakaninku. Muna ganewa. Wannan yana nuna ashe baƙonka Bahaushe ka cewa la'arinka. Ashe magana ce wadda adda asali a musulunci. Ba ka bako ka walakantar da shi. Iya abin da kaka iyawa. Wannan ya ta daidai kalmar da 'yan Najeriya daidai su haɗi game da 'yan uwa mutanen Nijar. Yadda suke da ƙoƙarin liyafa, mu ba mu da wannan ƙoƙarin. Ko ba ku fahimce ni ba? In kana zuwa mutanen Nijar kana sauka, za ka sha mamaki wurin liyafa. Na haka su in zo sun zo ba mu iya yin yadda kuka yi, amma daga abin da Allah ya sauke mana. Khalas. Rashin sanin addini ne ka yi baƙo, ka yi ta batu ne. Ko karatu ya zo haka, ko mi ya zo, da yawa daga cikin malaman mu na sunna za su birge ka. Inda duka je gidan Malam Musa Lukuwa za ka sha mamaki. Balle irin yau Juma'a, ka yi sa'a ka ta daidai an taso masallaci, a baje kolin abinci, masha Allah barakallah, karanci ka cimma kalan nama uku saman abincin. Balle a ce ka kwana can, in saya ta waye, to wani irin kwai kaka so, na kajin gida ko na turawa ko na talo-talo? A buga maka a sau kayan shayi a haɗa ma. An sauke haƙƙin ka matsayin ka na bako ko ba a sauke ba? To duk irin wannan ya kamata mu dinga kulawa da shi. Sunna ce ta Annabi Muhammad. Kun fahimci karatunmu ko? To mu ci gaba. Aya ta 5 ko? A farkon shayi na 223, da Allah ya ce allamahu iyyahu malakun, ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyyahu, shi ƙur'anin ga. Wane ne malakun? Mala'iki. Wane ne shi? Jibril. Mala'ika Jibrilu shi ya sanar da Annabi Muhammad Alƙur'ani bisa umarnin Allah. Wane ne mala'ika Jibril? Shadidul quwa, mala'iki ne mai tsananin ƙarfi. Allah ya ba Jibrilu ƙarfi na musamman. Malam ya ce dibi namba ta farko a ƙasa a shahi na 223. Ya ce Allah Maɗaukaki ya ba mu labari a suratu Shu'ara ko aya ta 192 zuwa 196. Ubangiji ta'ala ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, lalle shi Qur'ani saukakke ne daga ubangijin halittu. Na Allah ya nuna wa saukar da Qur'ani, shi ya saukar da shi. Nazala bihi ruhul amin, ruhu amintacci shi ya sauko da shi. Kenan Allah Maɗaukaki ya saukar da Alƙur'ani ta sanadiyar Jibrilu, don shi ne ruhul amin da Allah ya baka ƙur'anin zuwa ga Annabi Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi. Kun gane Hausa? Wannan kuma ya abu ne wanda an bayyana ne. Tarin ni'imomin da Allah yake yi ga bayi, ai da yawan su sanadi ne Allah ka sawa ta sanadiyar wani ko wasu ko wani abu, sai ni'ima kaza ta samu ga wani bawan Allah ko ga su wani bayin Allah. Yanzu dibi abinci da Allah ta'ala ka ba bayi, duk abin da kuka samu na abinci wa ba ku shi. To amma ruwan damman haci Allah ka yi muku, ko ruwan damman dawa, ko ruwan damman yani wake cikin kwalwatai ku te ku sussuke. Sanadi ruwa ne Allah ka yi.
In Allah ya yi ruwa sai ya cusa muku tunanin kuku ku ɗauki iraruwa wayanda kuke da buƙatar da su na amfanin ku na rayuwa, sai ku je ku bizne cikin ƙasa. Shi ku Allah mai girma da ɗaukaka, ka samu baro ka shiga kasuwa ran Asabar. A su wane ne asalin munziri? Munziri na ana nufin ar-rusul. Ya ce rusulan mubashirina wa munzirin, manzannin Allah, Allah ya turo su don su zama masu bushara, masu gargaɗi. To zakkuwar da Jibrilu ya da Alƙur'ani zuwa ga zuciyar Annabi Muhammad, sai Allah ya ce dalilin haka don shi Annabi Muhammad ya zan cikin manzannin Allah. Kuna ganewa? Sai Allah ya ce bilisanin arabiyyin mubin. Kuma Ƙur'ani sai aka zo manzan Allah da shi da yare na Larabci. Kalmar lisan nan ana nufin yare, da yaren Larabci. Larabci yare ne mubin, ma'ana mai faɗi. Abu guda Larabci zai iya zakkuwa da suna ne bila adadi, a ce mai kaza, a ce mai kaza, a ce mai kaza, kuma duk abu guda aka ne. Muhammad ya zo, labarin Ƙur'ani ya zo. Allah ya ji kamala Abubakar Aljazairi mai Minhajul Muslim ya ɗauko wannan abin nan ayat cikin tsohon alƙawali ya kawo cikin Minhajul Muslim. Hakanan sabon alƙawali, bushara ta taho ta bayyana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗauke da Alƙur'ani a cikin Injila, Bible kenan. Muna ganewa? Shi ƙur'ani bayanin cewa ga wanda zai zo da shi, ga siffar ƙur'anin, ga siffar shi wanda za a turo da ƙur'anin, duka ya gabata a cikin littattafai na manzannin da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka zakkuwa Annabi Muhammad ɗauke da manzanci ba bakon abu ba ne a duniya. Duniya tana sane da zakkuwa ta yi. Masu addini ta hanyar bibiyar littafan da an ka so kamma manzanni suna da tabbacin lalle zai bayyana. Ba shi yadda damuwa da ta samu Bani Isra'ila ba, su gurin ga annabin gadi da aka yi ta cewa na ƙarshe zai zo, wanda shine mafi girman darajar annabawa, shine shugaban manzanni, shine mafi kima da martaba da daraja ta halittar da duk Allah ya yi. Sa ransu da son su ya bayyana cikin Bani Isra'ila. Shi ko tsarin Allah dama na tun azal ba can ya so ba. Sai Allah ya bayyana da Annabi Muhammad a cikin ƙabila al'ummar da mafi yawancinta ba ta iya karatu da rubutu ba, cewa Larabawa. Kamin zakuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Larabawa ba su iya karatu da rubutu ba. Ɗaiɗaikunsu da suka iya karatu da rubutu sun iya ne saboda tahiyar da suka yi ƙasashe wuraren kasuwanci. Kaga yau da gobe kana shiga cikin mutane, dole za ka iya hulɗa da su. Ko da ba ka iya rubutawa, har sai an kai ga lokacin da watakila ma za ka iya rubutawa ta. Da haka wannan takaici sai ya cika Bani Isra'ila, sai ta hasada ta same su. Da haka duk abin da suka tabbata suka gani suka yadda da shi na tuntuntun na sifofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alƙur'ani da suka gani a cikin littafansu, Ƙur'ani na bayyana, manzon Allah na bayyana, sai suka yi watsi da su. Allah ya kare. Na haka shi na sa Allah ce wa innahu lafi zuburil awwalin. Bayanin Alƙur'ani, siffofin Annabi Muhammad suna cikin littafan manzannin farko. Wa thabata fil hadith, ya tabbata a hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisin da Imam al-Bukhari ya ita a cikin sahih littafin shi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Daga Abu Huraira, Allah shi kare yadda da Abu Huraira. Abu Huraira sai yake cewa kana yu'radu ala an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an, ya kasance ane ma manzon Allah bita al-Qur'ani kulla amin marra, kowace shekara za a zo a yi ma manzon Allah bita sau ɗaya. Ina ganin ɗalibai sun san bita, a faro tun daga farkon Alkur'ani har ƙarshe. To duk shekara za a zo a yi manzan Allah bita sallallahu alaihi wasallam. Ashe Ƙur'ani ba magana na iya ba ne, ashe Ƙur'ani ba magana na sani ba ne. Duk da ka iya ka sani, to kuma akwai buƙatar ka ji shi ga wani ko ka karanta shi gaban wani don ya ji maka yadda karatun naka yake. Kaga wannan ya karanci ga ɗalibanmu. Shi na sa da yawa daga cikin ɗalibanmu za ka ga har da suna yawo an yadda da ya haddace. Ku gani, kamin girma ya cin maku da tsuha na ku ya aure, malam, Ƙur'ani zai samu mazauna gare ku. Da yawan malamanmu za ka yi mamaki yadda duk inda suka biyo ayar Alƙur'ani, duk inda take cikin sura ta huwa za ta yi. To ba yadda muka yi ba suka yi. Akwai wanda za ka isko yana da awa 2 ko 3, lallai sai ya yi karatun da ya saba yi duk yini. Akwai wani bawan Allah, wata rana sun dawo aiki haji, sai isko ni gida, sai ke cewa zakuwa ɗaya ne in gaida kai. Ni ce to na ku gode. Ya ce na san kana tare da Malam Kabiru Gombe. Ni ce a lalle. Sai ke cewa amma dai duk mako yin ka sauke Ƙur'ani ko? Kun fahimce ne? Duk sati ya ka sauke Ƙur'ani ko? Ni ce mi an kai? Ya ce to wallahi in dai ba sallah ba, sai mu yadda mu bashi ɗaki, mu isko shi ɗaki da daddare karatu, da rana karatu. In ka gaya ta wurin sallah za shi ko wurin magana abinci. Na ce awo, lalle duk mako ya ka sauke Ƙur'ani. Kina shi dole Ƙur'ani ya yi taushi ga irin su Malam Kabiru. Cikin malaman nan za ka isko wani shi ka'ida ne sahidot sai ya muraji a hizihi 10, juzu'i 5 kenan ko? To sai ya hizihi 10 sahidot. Akwai wani alaraba mu dan Maiduguri, Malam Ismail Maiduguri, yanzu ya koma Abuja da zama. Nike ganin wani kilim nashi yake ma ɗalibai faɗa cewa inda dukkan ce hizihi 10 sa hadu za ka yi muraji'a, to ka bi mutuwa har da kana lahiya lau. Shi a wuri ne sai dai nawa? Shi a wuri ne sai dai ya yi 20, su hadu kai 20. To yin hadu kana 20, ka kwana 3 da za ka yi mai kenan. Dama manzan Allah ya ce ƙarancin abin da ake buƙata ka soke Qur'ani kenan. Haka wannan ɗaliban mu kenan masu karatu, muna roƙon Allah ya yawaita mana ku, kuma Allah ya sa muku albarka. Haddace Qur'ani bai hana ka karatu abin da haka so karanta na boko. Gwani Dr. Abdullahi Zaria, ai da yawa kana jin ɗaliban mu suna sauti ne ko? Ina ganin an san sauti ne ko? Wannan alarama ɗin Fantami, kun san dakta ɗin da aka ce mai ba na ƙur'ani ba ne, ba na ƙur'ani ba ne, dakta ne na mathematics, lissahi nan ya doktare, amma ƙira'at Da yawansu ya yi kasusuwansu full Qur'ani kuma, saboda mai da hankali ga me? A mai da hankali ga Alƙur'ani. Yanzu in ka gana Nasiru Gwando sai ka ce yawon wa'azi ne shi ka yi. To shi kaga doktan da aka ne shi na ƙira'at ne, dokta ne na masani na sanin ƙur'ani. Ga malamai nan daban da yawa. Yanzu in ka ce Dr. Farfesu Fantami, ai ba farfesu ba ne akan addini, farfesu ne akan wannan kimiyya ta technology. Bai hana ka je university wala ka samu course mai kyau kuma wanda ake ji da shi a university, bai hana ba. Ai karatun turanci yana ciki, karatun turanci yana ciki, amma duk me ba su wannan siƙafat wayewat. Don haka riƙe ƙur'ani, ka yi ta yi kuma kai ta muraja'a, ka zaɓi abokanai makaranta ƙur'ani masu ɗabi'un ƙwarai, gakka yadda da yawo. In kana son alƙur'ani sai ka raba kanka da abokanai 'yan shige-shige. Allah ya ganar da mu. Da haka Abu Hurairah ya ce to duk shekara za a zo a wa manzon Allah bita ta alƙur'ani sau ɗaya. Sai ya ce fa'urida marratayn fil aam alladhi qubida fihi. Shekarar da Allah zai karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ta, sai aka zo an kawo manzon Allah bita sau biyu a wannan shekarar. Wa kana ya'takifu kulla amin ashran. Kowace shekara manzon Allah yana li'itikafi na kwana 10 a Ramadan. Fa'takafa 20 fil aam alladhi qubida fihi. Shekarar da Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka manzon Allah ya kwana 20 yana li'itikafi. Kenan babban alama ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ku ribi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a zo duk shekara a mai bita. To ina gare ka kai? Da haka ɗalibai, wala ku tashi tsaye da kuke da ƙoƙari wurin har da a ƙara. Ka yarda da talauci, ka ɗaura abuta da shi. Wani bayan Allah zai ce ya Abu Huraira, Abu Huraira ce na'am. Ya ce ina son yin abuta da kai. Ya ce to ka tanadan matalauci inda za ka san shi. A baiwa kana biɗa ilimi kuma kana biɗa kuɗi. Inda duka ware tanna garɗin kuɗi da wahala su baka wurin karatu. Kai ta diban ɗalibanmu da ya ware jin gardin kuɗi sai ka yasko abu ganin karatu alaga ta Allah lalurori sun yawa. Ka yadda da za ka sha yunwa, za a ga abu kana so amma kuma ya za a yi. Yi ƙoƙari riƙe, wallahi da ka samu alƙur'ani kana kwancinka kaya za su tahowa. Ɗalibanmu, ku bar saurin kai rayuwarku ga dole sai kun samu. In Allah ya ka wanda zai samu za ka samu, kuma ta hanyar da ta dace, kuma la abin da ma ba ka mamaki shi Allah zai baka. Allah ka ba mu. Da haka yake cewa a zumirratin, ma'ana shi Jibrilu shina da mirra. Mi'a mirra, mai tafsiri ya ce kuwa wa shidda, ƙarhi da tsanani, ko kuma ka ce manzarun hasan. Wato shi Jibrilu yana da kyawun kallo. Ai Jibril alaihi salatu wassalam. Wal ma'ana anna al malik alladhi ya'ti an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil wahyi. Malai ce abun nuhi shi mala'ikan da Ke zo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wahayi, cewa da Jibrilu, shadidul quwwati, yana da tsananin ƙarfi. La yastati'u ash-shaytanu an yuqabilahu, shaytan bai iya gaba da gaba da Jibrilu, hatta yubaddila ma arsalahu Allah bihi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, balle ya iya hurhurar da abin da Allah maɗaukaki ya turo Jibrilu da shi zuwa wajen Annabi Muhammad. Fastawa Jibrilu istaqarra, ma'ana ya tabbata, watma'anna, ya natsu, an tablighil wahyi lin nabi, a lokacin duk da ya zo iyar da wahayi wurin Annabi Muhammad, to Jibril zai natsu sai ya tabbatar da abin da Allah ya turo shi da shi zuwa ga manzon Allah kamin ya koma inda ya hito. Kuna gane karatunmu? Wa huwa fil ufuqil a'la, shi Jibrilu yana ruhi na sama, ufuqish shams, daidai wajen da rana take, ai inda matsala'iha, daidai wajen mahitarta, inji mai tafsiri. Ala surati allati khuliqa alaiha, kuma irin surar da Allah ya halicce shi da ita ta mala'iku. Fara'ahu an-nabiyyu, Jibril na cikin siffa ta wadda Allah ya halicce shi da ita, sai Annabi Muhammad ya gan shi. Wa kana fi Hira'in, a lokacin manzon Allah na cikin kogon Hira. Qad sadda al-ufuqa ila al-maghrib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruhi sararin samaniya har zuwa yamma, daga inda annabi yake gani ne har yammaci ba a ganin komai sai Jibril. Fa kharra maghshiyan alai, sai annabi ya faɗi sumammi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana qad sa'alahu an yuriyahu nafsuhu ala suratihi. Dalilin da yasa Jibril ya bayyana ga Annabi Muhammad, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya nemi Jibrilu ya bayyana gare shi irin yadda Allah ya halicce shi, shine allati khuliqa alaiha, irin sifar da Allah ya halicce shi da ita. Fawa'adahu bihi ra'in, sai Jibril ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, kwantar da hankalinka, zan bayyana gare ka amma lokacin da kake cikin kogon Hira. Fa nazala Jibrilu lahu ala suratihi, annabi na cikin kogon Hira sai Jibril ya zo ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda Allah ya halicce shi, allati hiya suratu marratayn. Jibril ya bayyana ga manzon Allah bisa surar da Allah ya halicce shi da ita har sau biyu. Wa kana ya'tihi fi surati al-adamiyyin, mafi yawan zakkuwar da Jibril kawa manzon Allah yana zakkuwa ne akan surar 'yan adam. Kun san su mala'iku da aljannu suna da wata baiwa da Allah ya musu, suna iya zakkuwa da siffa ta mutane. To Jibril nan da ya zo ya same ni ya nemi tambaya ina ba shi amsa. A lokacin annabi na rayi, ni safe suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, dukkan mu da tare da kai ya Rasulallah babu wanda ya san kowa ne ya zo wurinka lokacin, mu dai mun ga mutum, amma kai manzon Allah da Ubangiji maɗaukaki wanda shi ka kaddaro irin wa'annan bayan Allah su same ka, ku na san kowa ne ne. Lokacin manzon Allah na rayi shi ne san suka ce wallahu wa rasuluhu. Yanzu manzon Allah na rayi ba ka ce wallahu wa rasuluhu a'lam, sai dai ka ce wallahu a'lam. Abin da ba su ahli sunna na wani ga sahabbai sun ce wallahu wa rasuluhu a'lam. To tambaya gare ka, shin bayan ya koma ga Allah ko lokacin da yana da rai? Me ya amsa cikin hadisin na Umar? Na Umar shi na rai. To yanzu bai rayu, ya koma ga Allah, bai san abin da ake ciki ba yanzu. Duk abin da ya waru ka jingina shi ga Allah kawai, Allahu a'lam. Annabi ya ce musu Jibrilu ne yayi atakum li yu'allimakum amra dinakum.
Wata ruwaya atakum liyu'allimakum dinakum. Ya taho duk tambayoyin nan da kun ka ji yayi don ku yi su, don ku karanta, don ya karanta da ku addinin ku. Ga sahabbai tare da manzon Allah, amma ga Jibril ya zo don a yi ni a karantar da sahabban Annabi Muhammad. Jama'a, in sahabbai na tare da manzon Allah, Jibrilu kuma ya taho don ya ƙara tabbatar da karantarwa ta addini da annabi ka yi zuwa ga sahabbai. Faɗa min nau'in mutanen da za a cewa sun wuce a karantar da su. Su can da a zamani ɗahirun muɗahirun aka yi ta musu irin wannan kwamba ta karantarwa, balle mu da a cikin zamanin da Allah ta'ala shine inda matsalai hako. Na'am, fawa'adahu bi hira'in fa nazala Jibril lahu ala suratihi allati hiya suratuhu marratayn wa kana ya'tihi fi surati al-adamiyyin, kamar yadda muke karanta hadisi a ƙasa kenan ko, min hadisi ummina Aisha radiyallahu anha wa qad su'ilat an qawlihi ta'ala. Wasu daga cikin al'ummar sahabbai suka samu Aisha radiyallahu anha, sai suka ce ya Aisha, mu ne muke tambaya game da cewa Allah thumma dana fatadalla, me Allah yake nihi da wannan ayat? Ta ce abin da Allah ka nihi, lokacin da Jibril ya zo wurin Annabi Muhammad don yin isan mai da wahayin da Allah ya turo shi da shi, dana Jibril zai yi kusa ga Annabi, fatadalla shi ƙara yin kusa da Annabi. Kun gane wurin? Fakana qaba qausaini aw adna, zai zan tsakani ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iyaka kamar qausaini, suka ce kamar zira'i biyu, ba baka biyu ba. Suka ce ai shi zira'i da shi ne ake awo mafi yawancin lokuta. Yanzu kamin ci gaban zamani, in ka wurin masu sai da yadudduka, ai za a ga da zira'i ne suka awo, da zira'i ya ka awo. To Jibril zai yi kusa ga manzon Allah inda duk ya zo kawo mai wahayi, kamar misalin zira'i biyu. Allah ya ce au adana, ko abin da ya yi zira'i biyu kusanci ga Annabi Muhammad. Yanzu ga Jibrilu ga manzon Allah, kowa yana ganin kowa. Nan Ubangiji maɗaukaki zai ɗebe tantama cewa Jibrilu ya san siffan manzon Allah, ya san yanayi ne, duk lokacin da zai kawo wahayi ya san wanda zai kawo ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya san Jibrilu, saboda Jibrilu ya matso shi, ya san siffa ta, ya san ƙanshin da yake da shi. Duk lokacin da ya zo zai gane wannan Jibrilu ne. Suka ce wannan yana daga cikin hikimar da Allah Maɗaukaki ya sanya a ƙarƙashin wannan ayoyin. Summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Qala, sai ta ce zalika Jibrilu kana ya'ti fi surati rajul. Ta ce na Allah yana magana ne da Jibril, saboda yana zo ma Annabi Muhammad a cikin sura ta mutum. Wa innahu atahu hadhihi almarra fi suratihi. Wannan lokacin sai annabi, sai Jibrilu ya zo manzon Allah cikin surar shi, allati hiya suratuhu, wadda ita ce surar da Allah ya halicci Jibrilu cikin ta. Fasadda al-ufuq, yana zakkuwa kawai sai ya ruhe sararin sama, sai manzon Allah ya sobi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata kuna gane karatu. To nan za mu kwana da yadda Allah. Fatan mu daidan da mun ka ji Allah ba mu ikon riƙewa, ya mana ni'ima aiki. Kuskure kuma Allah ya shayi mana shi cikin zuciya, shi gwada mana shi, shi ba mu ikon gyarawa. A kira mana sallah.